الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa al'ummarsa ta annabinsa na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya keɓance mana ita da wani aiki na musamman, ibada ta musamman da babu ita a cikin sauran ranaku, kuma ya halatta mana aiki da sauran mu'amaloli kafin zuwa Juma'a, kuma ya halatta mana ci gaba da mu'amalolinmu da ayyukanmu bayan Juma'a. Ba kamar Yahudanci ba da ba su aiki Asabar, ba kamar Nasaranci ba da ba su aiki Lahadi. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama an halatta mana mu yi aiki tun daga safiya har lokacin sallah ya kusa. Daga nan mu yanke aiki, mu yanke sana'a, mu yanke saya, mu yanke sayarwa, mu taho masallaci. In aka gama kuma ƙarara Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Idan aka idar da sallah, fantashiru fil ard, ku watsu akan ƙasa, ku watsu akan ƙasa, umarni daga Allah. Amma amru ibahatin, kana da amru wujubin, kana da amru ibahatin. Wani abin Allah ya ce ka yi, to dole ne, in baka yi ba ka yi wa Allah laifi. Wa aqimu salata wa atu zaka, umarni ne ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wanda duk yaki ya shiga uku a lahira. Allah kiyaye mu. Amma fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, idan an idar da sallah ku watsu akan ƙasa, wabtaghu min fadlillah, ku nemo daga falalar Allah. Wannan amru ibahatin ne, an halatta yin hakan. Wani la'alla tun kafin ya zo Juma'a ya gama aikinsa. In an yi sallar Juma'a, in ya ga dama sai ya zauna ya yi ta nafila. Don da to ko karatun Qur'ani ko azkar jayyid,